Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji malamai na ci gaba da tsokaci kan barazanar shugaban Amurka Donald Trump da ya yi na kawo farmaki Najeriya domin kare Kiristoci. Majalisar Malaman Addinin Musulunci ta jihar Kano ta buƙaci 'yan Najeriya da su tashi tsaye. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Majalisar Malaman Addinin Musulunci ta jihar Kano ta yi magana kan zargin kisan Kiristoci da barazanar Amurka na kawo farmaki Najeriya. Malamin addinin Musulunci ya roki 'yan Najeriya da su kwantar da hankalinsu su mika lamarin ga Allah Subhanahu wata'ala ta hanyar dagewa da addu'a. Wannan na zuwa ne bayan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi ikirarin cewa ana kashe Kiristoci da ganga a Najeriya kamar yadda yake a BBC. Shugaban Trump ya kuma bayyana cewa yiwuwar Amurka na kai farmaki Najeriya domin dakatar da abin da ya kira kisan kare dangi da ake wa Kiristoci. Wannan zargin ya tayar da hankulan mutane tare da hassada muhawara mai zafi a faɗin ƙasar. Da yake magana a madadin Majalisar Malaman Kano, Sheikh Ibrahim Khalid ya ce wannan lokaci da ake buƙatar nasuwa da haɗin kai, ba firgita ko yaɗa maganganu marasa amfani ba. Sheikh Ibrahim Khalid, wadda shine shugaban Majalisar Malaman Addinin Musulunci ta Kano, ya ce Majalisar Malaman ta yi kira ga 'yan Najeriya Musulmai da Kiristan da su tashi tsaye wajen yi wa ƙasarsu da 'yan uwansu addu'a game da wannan lamari, in ji Sheikh Khalid. Kowane ɗan Najeriya ya yi addu'a bisa imani da yake da shi da kuma koyarwar addininsa. Idan Kirista ne, ka roki Ubangiji bisa addininka, idan Musulmi ne, ka nemi taimakon Allah cikin addu'a. Sheikh Ibrahim Khalid ya shawarci al'ummar Musulmi da su dage da addu'a daga ranar Asabar zuwa Litinin da kuma sauran kwanaki domin Allah ya kawo sauƙi ga lamarin. Wannan abu ya shafi kowa, babba da yaro, hakan kuma kowace jama'a mu ringa yawaita yin salati ga Annabi, tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi, in ji shi. Sheikh Ibrahim Khalid ya kuma ba da shawara yadda ya kamata a shawo kan barazanar Trump cikin hikima da nasuwa domin kaucewa tashin hankali da rabuwar kai. Ya ce matuƙar ana so a guji wa rabuwar kai tsakanin 'yan Najeriya da irin waɗannan lokaci, wajibi ne a bar shugabannin addinai da na siyasa su jagoranci shawo kan lamarin. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.